Da kaga ana yi na wato 'yan haƙiƙa ɗin nan, wannan ya ce shi ne Allah, wancan ma ya ce Allah ne, daga Sahihul Bukhari ne. Tushen magana tana nan, tushen magana ta wannan haƙiƙa ɗin tana nan cikin Sahihul Bukhari. Ka je ka diba Almujalladun Rabi, hadisi na 6502, inda aka ce: عن أبي هريرة قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن الله قال: من عادى لي وليا فقد آذنته بالحرب، وما تقرب إلي عبدي شيئا أحب إلي مما افترضت عليه. سيتي: وما يزال عبدي يتقرب إلي بالنوافل حتى أحبه، فإذا أحببته كنت سمعه الذي يسمع به، وبصره الذي يبصر به، ويده التي يبطش بها، ورجله التي يمشي بها. Bari ka ji yadda magana take. Abinda suka ce, kaga mun ce an so shi daga Abu Huraira ko? Da ya ce wa ma ya zalu abdi, wato bawana, aka ce Allah ya ce. Shi wannan hadisin inda yake da ma haɗari, wato ba wai ana cewa annabi ne ke ba da labari, a'a, cewa ake ƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam inna Allaha ƙala, wai annabi ya ce Allah ya ce. To in ko annabi ya ce Allah ya ce, dole a ga maganan nan cikin Qur'ani. Na fata an gane. Kaga ya zama hadisul qudusi da suke magana cewa wai wa ma yazalu abdi, bawana ba zai gushe ba, ya taqarrabu ilayya bin nawafil, in dai yana kusanta ta da nafiloli, yana ibadoji, to in ya ci gaba da yin haka, hatta uhibbahu, in yana yin haka Allah zai so shi. Shine ba zai gushe yana haka ba face sai Allah ya so shi. Fa iza ahabbtahu, in ko Allah ya so shi, shine fa iza ahabbtahu, in Allah ya so shi, fa iza, in Allah ya so shi, ya ce to kuntu sam'ahu allazi, kaga zai zama fa iza ahabbtuhu, in na so shi ni Allah, kuntu sam'ahu allazi yasma'u bihi, sai in zama jin shi, shi Allah sai ya zama jin wannan mutumin. Wa basarahu allazi yubsiru bihi, sai Allah ya zama jin shi kuma ya zama ganin shi. Wa yadahu allati yabtishu biha, sai Allah ya zama shine hannun shi wanda yake damƙa da shi, hannun shi ya zama Allah. Sannan sai ya ce wa rijlahu allati yamshi biha, sai Allah ya zama kafafun shi. To ga mana me ya rage?
Shikenan. Ya zama Allah.
Gashi wa cikin Sahihul Bukhari cewa wai in mutum ya dage da nafiloli yana ibada, sai Allah ya zama jin shi, ya zama ganin shi, ya zama hannun shi, ya zama kafafuwan shi. Menene hakika dama?
Shikenan, haka take.
Hakika ba cewa suke kowa Allah ba ne, wannan ma ce shi ma Allah ne, wannan ma ce shi ma Allah ne. Sai suka ce to shi Sahihul Bukhari abin da ya ce, duk wanda ya dage da yin ibada, to Allah zai narke ya zama shi. Saboda haka duk baram baramar da ka sani, wallahi tana cikin waɗannan littattafai.